Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Ibrahim Muhammad wanda kuka fi sani da IBM. A yau ma na taho muku da wani hanyoyi wanda za ka iya magance shan caji a wayarka. So wayoyinmu na Android na yanzu suna zuwa ne batir a rufe a ciki. So ka gani babu hali ka ce za ka cire ka je ka yi caji, ka canza wannan, ka canza wannan, ba zai taɓa haɗuwa ba. To shi yasa muka samu sauƙi hanyoyin da za mu yi wato mu magance shan caji a waya. So mutane da dama wayoyinsu suna shan caji amma ba su san matsalan daga inda take ba. So musamman ma a ce waya ta Android. Kafin mu je ga asalin bayani, zan so ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura mu.
Matakin fari shine watan barin icons a buɗe. So barin icons a buɗe gaskiya ba ƙaramin shan caji yake yi ba. So that yana da kyau a ce watan icons naka a ce ya kasance kowace bayan awanni kana iya duba su kuma ka duba me ke tafiya a icons naka. So ba ma shan caji kaɗai ba, har ma kashe batir suna iya yi. Shi yasa ga mutum kwana 2 ka ga batir nashi ba quality, ya mutu. So dole sai kana lura da irin wannan abubuwan. Ka gani yanzu kamar wannan icons gaba ɗayansu a buɗe suke. Ka ga Bluetooth a buɗe, yana da kyau a ce ka kulle shi. So sannan kaga kamar location shi yawanci auto ne, duk lokacin da ka canja wuri zaka ga shi ma da kansa shi ma ya buɗe. So yana da kyau a ce in bayan ɗan mintuna ɗan mintuna kana ɗan leƙa shi, sannan shi ma ka kulle shi. Sannan kuma kamar data shi wajibi ne. So shi in dama in ba ka buɗe shi da kanka ba, daman ba lallai ne ma ya buɗu ba. So kaga kamar wifi shi ma yana auto, shi ma yana buɗe kansa yawanci. Yana da kyau a ce shi ma kana dubawa kana kulle shi. Yana ɗaya daga cikin abun da yake sauƙaƙa shan caji. Sannan kuma kaman kaga wannan shi ma alamar shi ma wannan ba ƙaramin shan caji yake ba. Shi ma yana da kyau a ce kana kulle shi. Kamar icons naka nan gaba ɗayansu a ce ka kulle su, ka gan su. Wannan gwanda ma battery saver yana ɗan taimakawa waya, zaka iya barin shi. Kamar rotate, gaskiya rotate babu ma abin da ya kai shi shan caji. So yana da kyau a ce rotate naka ka dinga lura, in ba wai amfani da shi zaka yi ba, babu amfanin ka bar rotate naka a buɗe. To abu na biyu, wannan notification shi ma ba ƙaramin shan caji yake ba. So barin irin ka ga Facebook abu, Facebook notification, kana buɗe data Facebook su shigo, Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok da kuma su YouTube da kuma sauransu, gaba ɗayansu za ka ga sun ciko sun cika ma saman fiskan waya. So wannan gaskiya ba ƙaramin shan caji yake ba. Idan za ka bar su maka daɗe, ba ma shan cajin ba, kashe ma batir za su yi. A hankali a hankali za su dinga janye ƙarfin batir ɗin har su shanye watan batir naka. So yana da kyau idan sun taru haka sai ka taɓa tsintsiya kowane ɗan bayan mintuna kana dubawa. So sannan kuma watan abu na uku a cikin mataki na ɗaya shine watan wutar waya. Wutar wayan nan gaskiya ba ƙaramin shan caji, kashe batir take ba ma shan caji ba. So za ka ga wani sai ya bar wayansa misali full kamar haka, ka gani wani ya bar shi a full wani. To yana da kyau a ce ka dinga rage wutan wayanka in ba wai ma ka shiga wani waje ne mai haske na fita hankali, bai kamata ma a ce ka yi wani barin wutan wayanka haka a ƙare full ba. Shi yasa ma bature ya auto. To irin wannan ma bai kamata ma ka ajiye shi a manual, kawai ka ajiye shi a auto kamar yadda bature ma shi haka ka buɗe shi. Ka gani yana da kyau a ce ka buɗe shi auto kawai ya zauna a autonsa. So in ka shiga haske ya ƙaru, in kuma ka shiga duhu ya ragu. So yana da kyau haka. Sannan son samu ma a ce gashi nan sun maka yanda ma zai dinga protecting na idonka ma ka samu sauƙi. So kuma kaga baya shan caji. Watan wannan wuta waton aikiyan nan yana lura da ido sosai. Gaskiya ba ƙaramin kyau ne da wannan wutar ba. So wannan wutar tana rage shan caji sosai kuma sannan tana taimakawa ido wato wajen samun lafiyar ido, ba zai ɓata maka idonka ba. Mataki na biyu, minimize notifications. Minimize notifications, mutane da dama za ka samu mutum ya hau Instagram ya yi minimize, ya hau Facebook ya yi minimize, ya hau Twitter ya yi minimize, ya hau kala-kala dai abubuwa social network za ka ga ya hau ya buɗe Opera da sauransu. Gaba ɗaya za ka gansu ga su nan notifications a bubbuɗe. So irin wannan notifications ɗin gaskiya ba ƙaramin shan caji suke ba, saboda babu notifications da baya aiki. Yanzu kamar mutum ne ka ce wa mutum ka yi tunanin, ka min tunanin kaza, ka yi tunanin kaza, ka yi tunanin kaza, ka yi tunanin kaza. Kana tunanin gida, kana tunanin makaranta, kana tunanin cin abinci, kana tunanin, kaga tunanin sun yawa, kana tunanin zuwa sallah, kaga dole ba zai haɗu Abun ya je ma daidai ba. So dole ba za ka iya yin abun gaba ɗaya duka a lokaci ɗaya ba. Kaga dole ne ka yi tunani akan abu guda ɗaya. To kai da kanka za ka ji kanka na yayi nauyi. To kaga kanka in yayi nauyi kuma kanka zai ɗau zafi. To irin haka ne za ga zai kawo ma zazzaɓi ko ciwon kai. To shi ma haka wayar, haka shi ma bature ya yi shi. Yana da kyau a ce wannan kana lura da irin wannan abubuwan, don ba ƙaramin shan caji suke yi ba. Idan ka ɗaura wa waya wa'annan, ka yi minimize abu da yawa, yana shan caji matuƙa. So yana da kyau idan ka duba minimize na, yana da kyau ka cire su gaba ɗayansu, ka bar iya wanda kake amfani da shi. So misali yanzu idan za ka cire su, ga tsintsiya a nan an sa maka, taɓawa kawai za ka yi, gaba ɗayansu ka ga sun. Mataki na uku shine sa wallpaper mai haske. Za ga mutum ya nemi wallpaper da tafi kowacce haske fayau kamar glass, sai ka ga ya ɗaura ta a kan wayarsa. To gaskiya irin wannan wallpaper ba ƙaramin shan caji yake ba, har ma kashe batir shi ma yana yi. Don haka yana da kyau ka nemi wallpaper mai ɗan sauƙi sauƙi, mai ɗan dishi dishi, mai ɗan duhu ka sa. Sannan kuma abu na biyu daga wallpaper, sa wallpaper mai motsi. Wallpaper mai motsi a gaskiya ba ƙaramin shan caji yake yi ba. So ka sa wallpaper mai motsi, yana motsi, yana motsi. To wannan motsin yana nan kamar yana aiki ne a koda yaushe. To dole ne ya sha ma caji. To sai ka kiyaye irin waɗannan abubuwan, sannan watan ka samu sauƙi shan cajin wayarka. Sannan mataki na huɗu, rufuwar wutan waya. Rufuwar wutan waya, wani za ga ya sa kusan minti 3, kai wani har minti 30 ɗin ma zai iya barinsa. To barin wutan wayan nan a buɗe ba ƙaramin shan caji yake ba. So yana da kyau a ce ka nemi mafi ƙanƙantar lokaci ka sa, misali kamar daga minti 1 nan yayi sama. So ko second 30, kai son samu ma ka sa shi second 15. Sannan mataki na shida, waton ƙure volume ɗin waya. Sai ka ga mutum ya ƙure volume ɗin waya matuƙa, ka ga mutum ya sa volume matuƙa, volume ya kai high. So irin wannan volume ɗin da kake sawa gaskiya ba ƙaramin shan caji yake ba. Yana da kyau ka sa volume naka a rabi, in dai ba wai ka shiga wani waje mai hayaniya na fitan hankali ba ne. So yana da kyau a ce ka rage volume naka iya rage sannan ya zauna. Ko kuma ka je ka bar volume na alarm naka, wani lokacin ka ga alarm yana bugawa haka kawai. So wannan shi ma gaskiya ba ƙaramin shan caji yake ba. So yana da kyau idan za ka shiga wuraren da babu wannan sosai, so yana da kyau ka bar volume ɗin wayanka watan a half. So haka ya dace da kai. To hakan gaskiya ba ƙaramin rage ma shan caji zai ba. Sannan kuma vibration. So vibration gaskiya shi ma ba ƙaramin shan caji yake ba, don ma ya fi ma ainihin ma ringing tone ɗin shan caji. Mataki na bakwai, watan temperature, zafi, yanayin ɗaukan zafi. Kaga kamar mu irin nan wuraren za ka samu muna da zafi sosai sosai, ba irin sauran ƙasashen Turawa ba. So za ka gani idan misali in za a yi sanyi, sanyi riƙe cajin wayar kama daban take da lokacin da ake zafi. Yanzu misali da za ka ɗauki wayarka yanzu ka sa ta a gaban mota, rana yana dukanta na ɗan wasu lokuta. So da za ka ɗaga wayar ka duba, za ka gani cajin ka ya sauka matuƙa, matuƙa, matuƙa ya sauka. So fikiran wannan abun da yanda yake, watan su Turawa sun yi shi ne sun yi yanayin waya ne yanayin sanyi. So gaskiya da gaskiya waya ba ta son zafi ko kaɗan. Zafi ba ƙaramin shan caji yake ba, kuma sannan shi ma yana kashe batir sosai. So yana ɗaya daga cikin wannan. To yana da kyau a ce wayarka ko da a cikin kasuwa kake ko da a wasu wurare ta kasance a aljihunka ko cikin jaka ko kuma kai dai a wani ɓangaren da yake da sanyi dai, inda dai ba za ta sha rana ba. So gaskiya rana ba ƙaramin kashe batir yake ba. So da fatan za mu kiyaye waɗannan ƙananan abubuwan. Wato in dai ka bi matakan nan, to in Allah ya yarda za ka samu ragowar shan caji. In Allah ya yarda wayanka za ta daina shan caji kaman da. Za ta ka samu sauƙi dai. In da ba ka iya yini da 50%, to in Allah ya yarda idan ka bi wannan matakan, to za ka iya yini da 50%.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin bidiyon da za mu kawo muku na ɓangaren wata yadda za a magance shan cajin waya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode, mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.